Da ice na ga wuta, na ga ƴan wuta, na ga azabar cikinta mai tsanani da irin tsorace-tsoracen da yake cikinta. Yace manya-manyan duwatsu ma wato da manya-manyan karfuna ba su iya jure azabar wannan wuta ba, balantana dan adam. Yace sai na ji tausayin al'ummata saboda raunin su. Yace sai na ga kuma wato wa iza bi aksari ahliha an-nisa. Yace sai na ga mafi yawa daga cikin yan wutan sai na ga mata ne. Yace sannan sai ƙofar ta kulle, sai ta koma wato kamar yadda take. Yace wa nazartu ila sama'il khamisati wa ma fiha. Yace sai na yi duba zuwa sama da wato zuwa sama ta biyar ɗin nan da abin da yake cikin ta na daga wato mamaki. Yace sai mala'iku suka yi sahu, sai ne masa sallah raka'a biyu. Yace sai muka tafi zuwa sama ta shida. Yace tsakaninta da sama ta biyar tafiyar shekara 500 ne, kaurinta ma haka. Yace sai wato sai Jibril sai ya kwankwasa ƙofar ta. Sai suka ce wane ne? Sai ya ce Jibril ne. Wa ke tare da kai? Yace Muhammadu ne. Suka ce maraba da kai, maraba da wanda yake tare da kai. Sai aka buɗe mana ƙofa, sai muka shige ta. Yace wato ita sama ce da aka halice ta da yakuti, koren yakuti, wa ismuha al-khalisatu, ana ce mata al-khalisatu. Yace wa ra'aytu fiha min khalqi rabbi azza wa jalla. Yace na ga halittu na ban mamaki wato a cikin ta na daga halittar Allah ta'ala. Yace sai na ga wani mala'ika mai girma yana zaune akan wata kujera ta haske, wato rabin sa kankara, rabin sa kuma wuta. Yace wutan nan bata cinye kankaran nan ba, kankaran nan kuma wato bata cinye wannan wuta ba. Yana cewa subhana man alif baina salji wan nari, allahumma alif baina qulubi ibad ala da'atika mala'ika amin. Sai nace ya dan uwana Jibrilu, wannan kuma wane ne? Sai Jibril ya ce wato wannan mala'ika ne da aka wakilta masa sammai. Ya ce wannan shine mafi nasiha ga mala'iku. Ya ce sannan sai min addu'a a kaina da ni da al'ummata. Wa shahasata, sai su zazzaru, li'annahuma yattabi'ana ruhu, domin su idanuwa suna bin rai ne. Fa aqbadaha bi ihda harbatai hataini, wato sai in karɓe ta da ɗayan mashuna waɗannan. Wai za bi yadihi harbatun min nuri, a hannunsa akwai wata ƙugiya ta haske da kuma wata ƙugiya ta fushi. Yace ka ga ran mumini ina karɓan sa ne da wannan na haske, wa yursilaha ila illin, sai in aika da shi zuwa illin. Yace amma ka ga ran kafiri, wato mummunan rai, ya ce ina karɓan shi ne da wannan na fushi, wa yursilaha ila sijjin, sai in aika da shi zuwa sijjin. Yace shi wannan sijjin din wato wani bakin dutse ne da yake can ƙarƙashin ƙasan bakwai. Yace a nan rayukan kafirai da na fajirai yake. Sai nace, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Azra'ilu, to yaya kake gane ajalin bawa ya zo ko bai zo ba? Sai Azra'il ya ce ya Muhammadu, ma min abdin illa walahu fi sama'i baban, babu wani bawa wato da yake ƙasa sai ya kasance yana da ƙofofi guda biyu a sama. Yace ƙofa ta farko wato ƙofar da arzikinsa yake sauka, da kuma ƙofar da ayyukansa suke hawa. Yace wannan kuma bishiya da ka ganta, ya ce a gefen haguna, ya ce wato babu wani ganye da yake jikin wannan bishiya sai ya kasance akwai sunan ɗan adam a jiki, namiji ne ko kuma mace. Yace idan ajalin bawa ya kusa, ya ce sai shi wannan ganye da sunan shi yake jikin sai yayi jajir, ya ce sai ya bushe, sai ya faɗo akan wato ƙofar arzikinsa. Yace to sai kuma sunansa a wannan allo sai yayi baki. Yace to daga wannan lokaci na san shi ya zama gawa kenan. Fa anzuru ilaihi nazaratan, ya ce sai na yi masa kallo ɗaya tal. Yace sai jikinsa ya ɗimauta, sai zuciyarsa ta karye min haibati, saboda haibata. Yace sai ya faɗi ba lafiya, sai ya faɗi akan shimfiɗa ba lafiya. Fa arsulu ilaihi 40 min al mala'ikati, ya ce sai na aika masa da mala'iku 40, ya alijuna ruhu, ya ce sai su gaggauto da ransa, wato kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alqur'ani mai girma, hatta idza jaa ahadukum al-maut, zuwa ƙarshen aya. Yace sai nace ya dan uwana Azra'ilu, ka nuna min surarka inda Allah ta'ala ya halicce ka da kuma wato yanda kake karɓar rayuka. Sai ya ce ya masoyina, ba za ka iya gani na ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantse sai ka aikata, sai ka nuna min. Sai ga kira min al-aliyyil a'la, daga Allah madaukakin sarki, ana kiran shi daga sama, ana ce la takhalif habibi Muhammad, kada ka saba wa masoyina Muhammadu. Fa inda zalika tajalla malakul maut, ya ce yayin da mala'ikan mutuwa ya ji wannan sai ya tajalli, sai ya buɗe surarsa inda Allah ta'ala ya halicce sa da kuma yanda yake karɓar rayuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falamma nazara malakul maut ilayya, ya ce yayin da mala'ikan mutuwa ya kalle ni, wajadtu dunya min bayna yadayhi, ya ce sai na ga wato duniyar tana gabansa kamar darhami, to kamar sisi ne a hannun ɗayan ku, yana jujjuya shi yanda yake so. Yace sai zuciyata ta tsorata. Yace sai mala'ika Jibrilu sai wato sai dora hannayensa akan kirjina, sannan sai ruhi na ya dawo mun, sai kuma hankali na ya dawo gare ni. Sai mala'ika Jibril ya ce ya Muhammadu, ma min ba'dal qabri illa zulmatul qabri, ya ce babu wani abu a bayan kabari sai dai duhun kabari da kuma kewa da kuma tambayar wal hiri da munkari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na ci gaba kaɗan, ya ce sai ga wani namiji sabihul wajahi, mai kyakkyawar fuska, azizul aqli, mai kaifin hankali. Yace falan ma ra'ani, ya ce lokacin da ya ganni sai yana dariya yana murmushi. Sai nace ya dan uwana Jibrilu, wannan kuma wane ne? Sai Jibril ya ce wannan babanka ne Annabi Ibrahim al-Khalilu. Yace udunu minhu wa sallim alaihi, yi kusa da shi kai masa sallama. Sai ne kusa da shi sai ne masa sallama, sai ya mayar min da sallama, ya min barka da bai wanda Allah ya min azza wa jalla. Yace maraba da ɗa salihi, annabi mai nasiha. Yace albishirinka ya Muhammadu, alheri ya tabbata a gare ka kai da al'ummar ka har zuwa ranar tashin alkiyama. Yace dan uwanka Jibril zai hau da kai ne zuwa Ubangijinka domin ku gaisa da Ubangiji, Ubangiji kuma ya karrama ka.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, menene kake yi a nan gurin? Sai Annabi Ibrahim ya ce, unzur ila a'mali auladi adama. Yace ina duba ne zuwa ayyukan yan adam. Yace fa ma ra'aytu ajmala wala akmala wala anwara wala azhara wala ahsana wala azka wala adhara mimman yaqulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Yace ban taɓa ganin wani aiki mafi kyau ba, mafi kamala, mafi haske, mai kyalli, mai kyautatuwa, mafi tsarkakewa kuma mai tsarki, wato kamar aikin masu faɗan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai zuciyata ta yi farin ciki, sai na yi godiya ga Ubangiji na. Sannan sai mala'ika Jibrilu sai ya gabatar da ni, mala'iku suka yi sahu sahu, sai na yi musu sallah raka'a biyu akan addinin Annabi Ibrahima. Yace sannan sai muka tafi zuwa sama ta biyar a cikin tafiyar Isra'i, kamar misalin kiftawar ido. Tsakaninta da sama ta huɗu tafiyan shekara 500 ne, kaurinta ma haka. Sai Jibrilu sai ya kwankwasa kofarta, sai suka ce wane ne? Sai ya ce Jibrilu ne. Yace sai suka ce wa ke tare da kai? Yace Muhammadu ne. Suka ce maraba da kai, maraba da wanda yake tare da kai. Sai aka buɗe mana ƙofa, ya ce sai muka shige ta. Yace ita sama ce da aka halicce ta da jan zinare. Yace ana ce mata almaniratu. Yace wa ra'aytu fiha min khalaqillahi azza wa jalla. Yace sai na ga wato halittun Ubangiji ta'ala azza wa jalla a ciki. Yace sai na ga wani mala'ika mai girma, law amara Allahu an yabla as-samawati sab'in fi dab'ati lahana. Yace shi wannan mala'ika da Allah madaukakin sarki zai masa izini ya haɗiye sammai bakwai, ya ce da sai ya haɗiye, wato wannan abu mai sauƙi ne a gare shi saboda girman halittarsa. Yace wannan mala'ika yana kira yana cewa Ubangiji na, shugaba na, gata na, wanda ya sabe ka bai san ka ba ne, sarki ya tabbata ga Ubangiji, wane ne ya fi ka haƙuri akan halittarka? Yace sai na ga wata ƙofa mai sadara guda biyu, wato an yi rubutu layi biyu a jiki. Yace suna haske suna kyalli, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma qara'atu ma, ya ce yayin da na karanta, sakadal kifl, ya ce sai mukullin wannan ƙofa ya fado, sai ƙofar ta buɗe. Fa nazartu fihi mashariqun min as-sama'il khamisati ila takhum al-ardi. Yace sai na yi duba zuwa cikin wannan ƙofa, sai na dubi gabas daga cikin wannan ƙofa, sai na ga tun daga sama ta biyar ɗin nan har zuwa can ƙarƙashin kasan bakwai. Yace sai na ga jahannama, wa iza bi jahannama, ya ce sai ga wutar jahannama muzlimatun, tana cike da duhu, an cuɗanya ta da fushin Allah, hayakinta yana tsaye. Yace sai ga wani mala'ika mai girma, wato wani mala'ika mai girman halitta, ya ce mai ban tsoron kallo, zahirul gadabi, mai bayyana fushi, wato mai tsananin fushi, mai wuyan sha'ani. Yace baina ainihi uqdatun, ya ce yana da wani kundu a tsakanin idanuwansa, akwai wani kundu. Yace da zai kallo wato ƙasa da wannan kundu nasa, ya ce da dukkan halittun da suke cikin ƙasa, ya ce da duk sai su mutu, kogunan ciki kuma da sai su kafe, duwatsun ciki kuma ya ce da sai su kakkafe, wato sai su rididdige. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka bi haqiqal azimi wa bi haqi ismikal karimi, Allah kada ka nuna mana fuskar wannan, bi qudratika wa hawlika ya zal jalali wal ikram. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya dan uwana Jibrilu, wannan kuma wane ne wanda wato jikina wato yake rawa saboda ganin shi, kuma zuciyata ta tsorata saboda shi? Sai ya ce, ya masoyin Allah, wannan shine wato mala'ika Maliku mai gadin gidan wuta. Khalaqahu Allahu min ghadabihi, ya ce Allah ya halicce sa daga fushin sa ne, wa safadahu, ya ce bai gushe ba a nan, wato tunda Allah ta'ala ya halicce sa, aikin sa shine gadin wutar gidan jahannama. Yace kuma wato fushin sa mai karuwa ne, kullum fushin shi da karuwa yake yi, kullum fushin shi da karuwa yake yi. Yace kaga wannan da shi da mala'ika Azra'ilu ba su taba dariya ba har abadan. Yace yi kusa da shi kai masa sallama. Yace sai ne kusa da shi, sai ne masa sallama, sai bai mayar min da sallama ba. Sai mala'ika Jibril ya ce, lima la turaddu salamu ala habibillahi, ya ce dan menene baka mayar wato da sallama ba ga masoyin Allah wa sayyidul alamin da kuma shugaban talikai, wa huwa a'azzal khaliq ala Allah, wannan wato shine wato yafi kowa girma a gurin Allah, wa nabiyur rahmat, kuma shine annabin rahama. Falamma sama'a Maliku, yayin da Maliku ya ji wannan, sai ya miƙe tsaye, ya tsaya akan kafafuwansa yana Allah Allah, al'uzra laka ya habiballah, ya ce Allah ka karɓi hanzari na, ban san wannan shine Muhammadu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Maliku, ya ce ka nuna min jahannama. Sai Maliku ya ce laysa al'amru li, ya ce ai al'amarin ba a hannuna yake ba, wato ba a guri na yake ba. Sai ga kira min al-ali ala daga Allah madaukakin sarki ana ce masa, la takhalif habibi Muhammad, kada ka saba wa masoyina Muhammadu. Fa inda zalika kashafa anha, yayin da Maliku ya ji wannan sai ya buɗe wutar jahannama ya yaye ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ga ta baki kirin tana cike da duhu, an cuɗanya ta da fushin Allah. An ce ita wannan wuta ta duniya wato sai da aka sanya ta a cikin kogi na kudura 70,000, sannan aka wanke ta sai ta zama haske, sannan wato ake yin amfani da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fara'aitu fiha 70,000 baharin min gislin, ya ce sai na ga wato kogi kogi 70,000 na gislin, wato shi gislin din wani ruwan zafi ne mai shaƙe wuya. Yace wa 70,000 baharin min gassak, sai na ga kogi 70,000 na gassak, wato na rubabban jini. Wa 70,000 baharin min kidran, na ga kogi 70,000 na kwalta. Wa 70,000 baharin min rusas, da kogi 70,000 na narkakkiyar dalma. Yace a bakin kowane kogi guda ɗaya akwai garuruwa 1000 na wuta. Yace fi kulli madinatin alfu qasr, a kowane kuma gari guda ɗaya akwai gida 1000 na wuta. Fi kulli qasrin 70,000 A kowane kuma gida akwai ɗaki 70,000 na wuta, wato a cikin kuma kowane ɗaki akwai akwati 70,000 na wuta. A kowane akwati kuma wato akwai azaba iri daban-daban, sanfi na azaba iri 70,000 a kowane akwati guda ɗaya. Wa ra'aytu fiha hayyatun ka amsalin nakhl dawil, ya ce sai na ga waɗansu macizai tsawon su wato da girman su kamar misalin bishiyar dabino, da kunamai ka amsalil bigal, ya ce su kuma kunaman wato sun kai girman jaki. Yace wa ra'aytu fiha 70,000 bi'r min az-zamharira, ya ce sai na ga wato rijiya rijiya 70,000 na zamharira, wato wani ruwa ne mai ɗaci. Yace sai na ga mata a cikin suna kuka suna bakin ciki, ya ce suna kira suna kaskantar da kansu amma ba amsa musu kiransu ba. Sai nace ya dan uwana Jibrilu, waɗannan su wane ne? Sai ya ce waɗannan su ne masu ado ba dan mazajensu ba. Sai na ga waɗansu mata kuma alaihin nasarawili, an sanya musu wato dogayen wanduna na kidran, an ɗaure musu wuyansu da sarƙoƙi. Sai na ce waɗannan su waye ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan su ne masu wulaƙanta mazajensu, suna zagin mazajensu, har ka ji ma wata a cikinsu tana cewa mijinta kana wari, kai mummuna ne. Ya ce ba su san su ɗin da Allah ya halicce su haka da mazajen nasu duka Ubangiji ɗaya ne ya halicce su ba. Ya ce sai na ga waɗansu mata kuma fuskarsu a ƙone, harshensu ya zazzago akan ƙirjinsu. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan su ne masu cewa mazajensu su sake su ba tare da wani dalili ba. Sai na ga waɗansu mata kuma an rataye su da gashinsu, ƙwaƙwalwarsu tana zuba tana tafarfasa. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan matan su ne masu ado da gashi ba don mazajensu ba. Sai na ga waɗansu mata kuma an rataye su da gashinsu, wato an ɗaure musu nonansu, wata majajjawa ta wuta tana dukansu. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan su ne masu shayar da 'ya'yan mutane ba tare da izinin mazajensu ba. Sai na ga waɗansu mata kuma an ɗaure musu harshensu, an haɗa hannayensu da kafafuwansu an ɗaure, an yi musu kukumi. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan su ne waɗanda ba sa kyautata wa mazajensu, kuma ba sa wato kyautata alwalarsu, idan najasa ta same su ko suka yi haila ko janaba ta same su ba sa wankewa, kuma ba sa sallah akan lokaci. Ya ce sai na ga waɗansu mata kuma an mai da su kurame, bebaye kuma makafi, an rufe su a cikin wani ɗaki na wuta. Ya ce kwakwalwarsu tana zuba daga wannan ɗaki, tana gangarowa daga hancinsu kamar mai, jikinsu kuma yana wari yana ɗoyi. Ya ce kuma an mai da su kutare. Sai na ce su wane ne waɗannan ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce waɗannan su ne wato waɗanda suke aihuwa ba tare da mazajen aure ba, su ne kamar wato masu cikin shege kenan, masu aihuwa ba tare da mazajen aure ba. Ya ce sai na ga waɗansu mata kuma an rataye musu kafafuwansu a jikin wani tanderu na wuta. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Ya ce waɗannan su ne masu zagin mazajensu. Ya ce sai na ga waɗansu mata kuma fuskarsu ta yi baƙi ƙirin, suna ɗiban kayan cikinsu suna ci, shine abincinsu. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Ya ce waɗannan wato haram a tsakanin mutane. Ya ce sai na ga wato sai na ga kuma mace, ya ce kanta kamar kan alade, jikinta kuma kamar jikin jaki, ana mata launin azaba iri-iri har iri 1000 a jikinta. Ya ce sai na ce wannan wata wace ce ya ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce wannan wato ita ce mai jefa annamimanci a tsakanin mutane, tana jefa gaba tsakanin mijinta da mutane, tana jefa haram da ƙarya a tsakanin mutane. Ya ce sai na ga wata mata kuma an maida surarta kamar kare, wuta tana shiga ta bakinta tana fita ta ƙarƙashinta, mala'iku suna dukan kanta da guduma ta bakin ƙarfe. Sai na ce wannan wace ce kuma ya ɗan uwana Jibrilu? Ya ce wannan ita ce mai haɗa makota faɗa. Ya ce sai na ga waɗansu maza kuma an kifa su akan fuskokinsu, mala'iku suna jan su da ciki akan wani dutse na wuta, mala'iku suna dukan kansu wato da wata guduma ta bakin ƙarfe. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Ya ce waɗannan su ne masu luwaɗi, wato su ne wato masu zakewa maza sha'awarsu. Sai na ga waɗansu maza da mata kuma an yi musu kukumi, goshinsu ya yi baƙi ƙirin, macizai suna saran wuyansu da kunamai. Idan macizai ko wato idan wani maciji ya sare su ko kuma kunama idan ta sare su, wato sai naman jikinsu ya dinga ratattakewa yana zagonyewa, sannan kuma a da musu da wata sabuwar halitta. Sai na ce ya dan uwana Jibrilu, waɗannan su wane ne? Sai ya ce waɗannan su ne masu kuɗi, wato waɗanda Allah ya azurta su da dukiya amma ba sa ciyarwa fi sabilillahi. Ya ce sai na ga wata jama'a kuma tsakaninsu akwai nama wato mai daɗi da kuma wani nama mara kyau. Ya ce suna ta cin mara daɗin suna barin mai kyan. Wato ya ɗan uwana Jibrilu, waɗannan su wane ne? Ya ce waɗannan su ne wato ɗayansu yana da mata sai ya barta sai ya tafi wajen matar haram karuwa. Waɗannan kuma su kuma suna da mazaje su ma na aure, sai su bar mazajensu sai su tafi wajen na haram. Ya ce sai na ga waɗansu maza da mata kuma an mayar musu da gabansu ya koma baya, bayansu kuma ya zama gaba. Mala'iku suna jansu akan fuskokinsu, wato idan mala'iku sun ɗima musu duka sai jikinsu ya kama da wuta. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu? Ya ce waɗannan su ne masu girman kai a cikin mutane, masu wa mutane girman kai ba tare da gaskiya ba. Ya ce baka ga Iblis ba, shi ma girman kan ya ga Annabi Adamu. Ya ce shi ne ya fi Annabi Adamu, Allah Ubangiji ya kore shi a gidan aljanna ya la'ance shi. Ya ce sai na ga waɗansu maza da mata kuma ana tura musu wani ƙarfe yana shiga ta duburarsu yana fita ta bakinsu. Sai na ce waɗannan su wane ne ya ɗan uwana Jibrilu?
Yace waɗannan su ne masu nuna mutane, suna zagin mutane, suna gulma, suna kibce da idansu ko kuma suna yin zumɗe da baki, suna nuna mutane. Yace sai naga waɗansu maza kuma ana jifansu da wani mashi, wato wani abu kamar tauraro ana jifansu da shi. Idan an jefe su da wannan mashin, idan